Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Maker Productions.
Maganar ta girma.
Kamfaninmu na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma.
Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma. Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. Har ila yau muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Fansar Rai, inda yake mallaki ne ga Sis Naja'at. Ni Sidiya nake karanto muku. Idan wannan shine zuwan mai sauraro na farko YouTube channel ɗinmu mai suna Kundin Bahaushiya TV, kada ku manta da danna mana subscribe. Sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa wanda zai dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Farin cikin ku shine namu. Mun gode. Idan mai sauraro bai manta ba, zai ji mun kwana ne a inda muka ji cewa shiga ta yi kamar an je hota lokacin su Umma suna zaune a saman tirisita ita da Aliyu. Sai ganin da suka yi tsaye a gabansu ta zuba musu idanuwanta da suka yi jajir kamar barkono. Aliyu ne ya haɗe fuska ya ce, ke kuma uban me ya kawo ki? Halan dukan ne bai ishe ki ba. Daidai da ta ɗago cajan hannunta, jinjina kai yayi ya ce, wato zuwa ki kai kirama ko? To yanzu kuma za mu ɗora. Umma da tunda Jawahir ta shigo take kallon ta, harara ta banka mata ta ce, ke zo ki fita ki bar min ɗakin nan tun kan in sa ya ƙara miki. Juyowa ta yi ta kalli Umma, wani irin kallo ta yi mata wanda ya sa sai da Umma ta haɗe wani irin wahalallen miyau. Aliyu miƙewa ya cikin ɓacin rai ya ce, za ki fita ko sai na ɓaɓɓalla ki? Zaro mishi idanuwa ta yi tare da ɗaga bulalar hannunta kafin ya magana sai jin saukar yayi bulalan yayi a bayan shi. Bai san lokacin da ya saki wani wahalallen ƙara ba, kafin ya yi wani yunƙuri ta ƙara zuba mishi wata wadda sai da zafinta, saboda zafinta sai da ya duƙe. Umma ce ta yi saurin miƙewa ta shiga tsakani ta ce, ke baki da hankali, Aliyu kike bugu, shi sa'anki ne? Tura Umma ta yi ta faɗa saman kujera ta ci gaba da dukan shi, ihu yake yana neman agaji don duk yadda ya so ya miƙe ya kasa. Umma da tunda Jawahir ta wurga ta zaune Umma da tunda Jawahir ta wurgar da ita zaune ta yi wajen tana kallon ta cike da mamaki. Ganin tana neman ta kashe mata ɗa yasa ta miƙe cikin sauri tana zuwa ta ture Jawahir tana cewa, ke baki da mutunci, ɗan nawa zaki kashe? Ko kaɗan bata motsa ba, ta tsaya tana kallon Umma da rinannun idanuwanta. Aliyu ko yana ganin haka ya samu da rarrafe ya sulale ya shige bedroom ɗin Umma. Cikin faɗa Umma ta ce, ke dabba ce, akan wani dalili zaki bugan min ɗa? Ko ba ke nake tambaya ba? Shiru ta Jawahir ta yi tana mai ci gaba da kallon ta. Ganin haka yasa Umma a fusace ta ɗaga hannu za ta mari Jawahir. Sauran riƙe hannun ta yi. Zaro idanu Umma ta yi ta ce, baki da hankali, hannuna zaki riƙe? Sakar min hannu. Wurgi ta yi da Umma ta faɗi ƙasa. Nan Jawahir ta ɗaga caza. Zaro idanu Umma ta yi ta ce, Jawahir ni kuma zaki buga, ko baki gane wace ce ni ba? Maimakon ta bada amsa sai zuba mata cajan da ta yi a gadon baya. Wani irin rikitaccen ƙara ta saki ta ce, wayyo Allah na, jama'a ku taimake ni. Ta ɓurme min baya. Bata gama rufe baki ba ta ji saukar wata bulalar. Saurin riƙo kafar Jawahir ta yi ta ce, don Allah Jawahir na roƙe ki ki yi haƙuri, ki daina duka na, wallahi na tuba ba zan sake ba. Ɗaga bulalar ta yi za ta ƙara zuba mata, Umma ta yi saurin haɗe hannuwanta waje guda ta ce, don Allah ki yi haƙuri kar ki sake duka na, wallahi ba zan iya jure wannan dukan ba, ki taimaka min. Tsaye ta yi da bulala a hannunta tana kallon ta, nan Umma ta lallaɓa da rarrafe ta da gudu ta shige bedroom ta mai da ta rufe. Jawahir tana ganin haka sakin bulalar ta yi ta fita, a hankali take tafiya tana tangaɗi kamar za ta faɗi har ta shiga ɗakinta. A saman katifa ta faɗa, nan bacci mai nauyi yayi awon gaba da ita. Umma tana shiga ta rufe ɗakin, juyawa ta yi ta kalli Aliyu da yake makure waje guda. Ya cire riga sai zare idanu yake. Cikin shashshekar kuka ta ce, wallahi yarinyar nan ba ta da mutunci, yanzu da girma na ta sa bulala ta da ke ni. Aliyu da yake ta haɗa gumi cikin ɓacin rai ya ce, ki bar ni da ita Umma, wallahi sai na sa ta yi nadamar abin da ta yi mana, don ba zan taɓa ƙyale ta ba. Aliyu, ka fita harkar yarinyar nan, dan ni wallahi ta ban tsoro, kana gani ta riƙe min hannu, kasa ƙwacewa na yi. Ai wallahi Umma ba zan ƙyale ta ba sai na ɗauki fansar abin da ta yi min. Motsin da suka ji a bayansu yasa suka yi saurin waigawa amma ba su ga komai ba. Ajiyar zuciya Umma ta sauke tare da miƙewa tana dafe da baya ta wuce ta hau gado ta zauna.
Nan ta dinga kisma abin da za ta yi ma Jawahir ta huce takaicin abin da ta yi musu. Har wajen ƙarfe 1 suna nan zaune, dan duk a tunaninsu Jawahir tana cikin falon. Aliyu ko in ba tsaki ba babu abin da yake, dan takaicin abin da Jawahir ta yi mishi ya cika shi. Sai wajen ƙarfe 2:30 su Abba da Umar suka dawo gidan. Suna shigowa suka ji gidan tsit. Abba ya ce, "Ikon Allah, ko ba su nan ne?" Umar ya ce, "Kila Umma tana ɗakinta." Nan suka wuce suka nufi fat ɗinta. Suna shiga a falo suka ci karo da kallabin Umma a yade. Umar ne ya yi saurin isa wajen bedroom ɗinta, ya tura ya ji ƙofar a rufe. Knocking ya fara yi. Umma tsoro ne ya kama ta, ta koma can ƙarshen gado ta zauna tare da zaro idanu ta ce, "Mun shiga uku Aliyu, ga ta nan ta zo." Aliyu ido ya zuba ma ƙofa yana kallo, shi kanshi sai da gaban shi ya faɗi. Muryar Umar suka jiyo yana cewa, "Umma, ko baki nan ne?" Umma na jin muryar shi wani irin daɗi ta ji. Ta ce, "A'a Umar, ina nan, dan Allah ka roƙa min wannan shaiɗaniyar yarinyar, wallahi buguna za ta yi." Umar kallon Abba yayi da yake tsaye. Abba matsowa yayi wajen ƙofar ya ce, "Fatima, wace ce za ta buge ki?" Jin muryar mijinta yasa ta yi saurin tashi ta je ta buɗe ƙofar. Zufa kawai take, a tsorata take kallon su. A tsorace take kallon su Abba tana waigen bayan su. Umar da Abba duk waigawa suka yi bayan su don su ga abin da Umma take waige, amma ba su ga komai ba. Abba ne ya ce, "Wai lafiya Fatima, me yake faruwa?" A tsorace ta juya ta kalle shi ta ce, "Alhaji, ina fa lafiya, waccan yarinyar ba ta da mutunci." "Wace yarinyar kenan?" Abba ya tambaya. Cike da takaici ta ce, "Wace yarinya fa in ba Jawahir ba, yanzu saboda Allah da girma na ta kama ni ta zane ni da bulala." Kusan a tare Abba da Umar suka ce, "Bugu kuma?" Hannunta ta nuna musu ta ce, "Wallahi kau, daga ni har Aliyu ba wanda ta raga mawa." Nan ta kwashe abin da ya faru ta faɗa musu. Tsaye suka yi suna kallon Umma har ta gama. Umar ya ce, "Anya kuwa Jawahir ce za ta yi haka?" Hararar shi Umma ta yi ta ce, "Ba ita bace, na yi mata ta kuɗinka. Daman na saba." "A Umma, ki yi haƙuri, wallahi ba haka nake nufi ba." Abba ne ya ce, "Yanzu ina Aliyun shi?" "Yana can ɗaki na." Su duka suka banka suka shiga cikin ɗakin suka same shi zaune, kunya duk ta cika shi. Umar yana ganin yadda Aliyu yake zara idanu, dariya ta kusan ƙwace mishi, amma ya dake. Ya ce, "Ya dai bro?" Aliyu zadda kanshi yayi ƙasa dan ya san idan ya biye ma Umar da dariya zai yi mishi. Jinjina kai Abba ya ce, "Yanzu Jawahir ce da kanta ta aikata haka?" "Mhm Aliyu. Mhm Alhaji, wallahi yarinyar nan ba ta da mutunci, sai dai ka san yadda za ka yi da ita, dan ba zan ci gaba da zama da ita a cikin gidan nan ba." Yanayin Abba zaka kalla ka gane cewa ran shi a ɓace yake. Kallon Umma yayi ya ce, "Ina Jawahir ɗin take?" Ya mutsa fuska ta yi ta ce, "Kila tana ɗakin ta." Juyawa yayi ya kalli Aliyu da yake ta noƙewa ya ce, "Kai kuma ƙaton banza, ka zauna ƴar ƙanwarka ta zane ka." Rai a ɓace ya ce yake huci ya ce, "Wallahi Abba, dan dai shan mata ta yi, ina zaune ta zo ta buge ni, amma da ba haka ba Allah bata isa ta zo wajen da nake ba." Tsaki Abba ya ja ya juya a fusace ya ce, "Bari in je in same ta." Umar bayan Abba ya bi yana ma Aliyu dariya. Haushi ne ya kama Aliyu dan tuni ya lura da dariyar da Umar yake mishi. Nan ya tashi ya bi bayan su. Umma tana cewa, "Wallahi sai dai ka san yadda zaka yi da ita, amma ba a gidan nan ba." Suna isa Abba ne ya tura ɗakin Jawahir ya shiga cikin ɓacin rai, tsaye bakin ƙofa ya ce, "Wato ma bacci take yi." Umar take bayan shi leƙowa ta yi ta ce, "Munafukar baccin munafunci ne take yi, dan da ta fasa min baya ai dole ta yi bacci." Abba cikin ɗaga murya ya kira sunanta. A firgita ta farka daga baccin da take yi. Cikin sauri ta tashi zaune tana bin su Abba da kallo. Abba ran shaɓaci ya ce, "Kin kyauta, na ji abin da kika aikata." Jawahir da take a tsorace muryarta tana rawa ta ce, "Abba, me na aikata?" Don kan yi magana Umma ta ce ta zunduma wani irin ashar ta ce, "Wato ki gama dukan mu ki nuna baki ma san kin yi ba." Saurin dafe ƙirji ta yi murya kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni kuma Umma, yaushe na doke ku? Akan wani dalili zan dake ku? Fufa iyaye na ne." Harara Umma ta banka mata ta ce, "Ki nuna min ke yar tasha ce, ki gama dukan mu sannan ki nuna baki san ma kin yi ba ko?" Fashewa da kuka Jawahir ta yi ta ce, "Wallahi Umma ban buge ku ba." Aliyu da yake gefe yana banka mata harara ya ce, "Ai wallahi yau sai kin kwammace da ma baki zo duniya ba, dan ba zan ƙyale ki ba." Abba da ran shi yake ɓace ya ce, "Wallahi Jawahir, yau sai jikinki ya faɗa miki a cikin gidan nan. Aliyu, ɗauko min bulalar da ta dake ku da ita." Fiddo cajin rediyo ya ce, "Ga ta nan."
Abba, ka bar ni da ita, wallahi yau sai na sumar da ita a cikin gidan nan. Jawahir ko in ba kuka ba babu abin da take yi. Cikin kuka ta ce, "Dan Allah Abba ku yi haƙuri, wallahi ban bugi kowa ba, ta ya zan buge ku bayan na san matsayin ku a wajena?" Umar da tunda aka zo bai yi magana ba, ganin yadda Aliyu yake naɗa caja yasa ya ce, "Tunda ta ba ku haƙuri kuma ta rantse bata buge ku ba, to don Allah ku yi haƙuri. Ta yiwu fa ba ita ɗin bace, kun san gidan nan akwai aljanu, wataƙil su ne suka." Cikin ɓacin rai Umma ta katse shi ta ce, "Idan baka rufe min baki ba wallahi zan ɓata maka rai. Wato mu lokacin da muka ce ta dake mu baka ce komai ba, sai yanzu da za a daki kanwar uwarka ita da baka san abin da zai taɓa ta." A Umma, ba haka nake nufi ba, na san akwai aljanu gidan nan sai sa ne tunani ko su ne. Kallon shi Aliyu ya ce, "Wallahi ba wasu aljanu, ita ce ta dake mu. Amma Aliyu kai fa ka fara dukanta, kuma na san Jawahir ba ta da rashin kunyar da za ta ce za ta rama, dan tunda nake ko kallon banza ban taɓa gani ta yi ma wani ba." Abba ne ya kalle shi ya ce, "Umar, ina ji yanzu umman ku ta ce ka rufe mata baki. Yanzu wannan kwanciyar bulala da take a hannunta bata sa ka yarda Jawahir bace ta yi dukan?" "Wallahi Abba ba ni bace, dan Allah ku yi haƙuri, ni tun ɗazu ina nan ina bacci ban je ko ina ba." Tausayinta ne ya kama Umar ya juya zai yi magana. Umma magana. Tausayinta ne ya kama Umar ya juya zai yi magana. Umma ta nuna mashi hanya ta ce, "Bar ɗakin nan tun kan in amshi bulalan nan kai ma in zane ka." Kamar wanda kwai ya fashe muwa a ciki haka ya juya ya fita. Jawahir saurin sakowa ta yi daga saman katifarta ta duka gaban Umma cikin kuka ta ce, "Dan Allah Umma ku yi haƙuri, wallahi ban aikata ba." Marin da Umma ta yi ta ce, "Ni zaki munafunta? To waye aikata idan baki ba? Yau dole ki bar gidan nan." Abba kallon Aliyu ya ce, "Ina so yanzu ka zane min ita tunda yar iska ce, ta nuna bata ma san ta aikata ba." Aliyu ko da wa Allah ya haɗa shi nan ya jawo Jawahir tana kuka ya fara dukanta. Umma kallon Abba ta yi ta ce, "Kuma wallahi ya gama dukanta ta bar mana gida ta koma can wajen dangin uwarta." A'a Fatima, ba za a yi haka ba. Wani irin kallo Umma ta yi mishi ta juya ta fita ta bar ɗakin. Bayan ta Abba ya bi yana kiranta amma bata saurara ba, ta shige falo ta zauna saman kujera. Daga gefen ta ya zo ya zauna ya ce, "Haba Fatima, menene na fushi dan na ce haka? Kin san halin da ake ciki a yanzu, idan na kori Jawahir dole ne a tuhume ni, a ji dalili, sannan a yi tunanin saboda dukiyar ta na aikata hakan." Ajiyar zuciya Umma ta sauke ta ce, "Shikenan tunda ka ce haka. Amma wallahi da ba dan haka ba sai yarinyar can ta bar min gidan nan." Abba ya ce, "Ni ma zan so hakan. Yanzu ta zo mu je ki gasa jikinki." Bata Musa ba ta miƙe tana cewa, "Ai na san ita ma sai jikinta ya gaya mata." Ali zuba mata caja yake ta ko ina tun tana ihu tana roƙon shi ya haƙuri har ta daina ta haɗe kanta da gwiwa tana ci gaba da kuka. Sai da ya tabbatar ta bugu sannan ya barta ya ce, "Kuma wallahi kika ƙara ƙoƙarin cewa zaki taɓa wani sai na kashe ki a cikin gidan nan, sannan a yanzu dole ki ban haƙuri." Shiru ta yi ba ta da niyyar ɗagowa bari ya sa ran za ta bashi haƙuri. Hannu ya sa ya jawo gashinta da ƙarfi tare da ɗago mata kai. Lokaci guda ta ware idanuwanta a fuskar shi, idanuwanta sun canza sun yi mutsi-mutsi sun koma jajir kamar jini. Yanayin idanun sai da suka so su ba Aliyu tsoro, yayi saurin sakar mata kai tare da janye idanuwan shi gefe. Sadda kanta ta yi ƙasa, Aliyu cije leɓe yayi ya ce, "Za mu haɗu a karo na gaba." Yana faɗin haka ya juya ya fita ya bar ɗakin. Jawahir tunda ta dukar da kanta ta fi awa 2 a haka kafin daga baya ta sulale ta kwanta a nan wajen. Yana faɗin haka ya juya ya fita ya bar ɗakin. Jawahir tunda ta dukar da kanta ta fi awa 2 a haka kafin daga baya ta sulale ta kwanta a nan wajen. Umar ko da ya bar wajen cikin ɓacin rai ya koma ɗakin shi saboda tsananin ɓacin rai idanuwan shi suka yi jajir. Daga gefen gadon shi ya zauna ya sa hannu biyu ya dafe kan shi, wani irin haushin iyayen shi da na ɗan uwan shi ya ji ya ɗarsu a ran shi. Rasa inda zai sa kanshi yayi, daga ƙarshe tashi ya fice ya bar gidan dan baya so ya jiyo kukan Jawahir, dan kukanta yana sosa mishi rai. Bai sake waiwayo gidan ba sai dare. A can ɓangaren Jawahir sai da ta kwana 2 a nan wajen bata san inda kanta yake ba, kuma su Umma ba su yi gigin leƙowa ba dan su san halin da take ciki. Umar ne kawai ya damu ya so ya je ya gano ta, amma su Umma suka hana, kan dole ya haƙura ba dan ya so ba. Sai dai duk shigowar da zai yi gidan sai ya kalli hanyar ɗakin Jawahir, sai dai Umma ta sa mishi ido sosai. A ranar da take kwana na 3, farkawa ta yi hankalinta ya dawo jikinta, ganin da ta yi kwance bisa wani gado saman iska.
Gadon yana juyawa da ita sosai. Yunkurin tashi ta yi amma ta kasa, don haka ta maida idanuwanta ta lumshe tana tunanin a ina take. A hankali ta ji gadon yana sauka ƙasa. Lokaci guda ta ji ya daina juyawa da ita. Buɗe idanuwanta ta yi, sai ganin ta yi tsakiyar jeji. Gabanta sai da ya faɗi, ta ce, "Me nake yi a nan?" Bata rufe baki ba sai ganin wannan matar ta yi mai kama da aminta ta zo wajen riƙe da wata ƙwarya. Tana zuwa ta makaka mata wani abu mai kama da madara. Nan Jawahir ta yi saurin tashi zaune tana bin jikinta da kallo. Can ta ɗago ta kalli matar, sai gani ta yi matar ta fara zagaye gadon tana karanta wasu abu da Jawahir bata san wani yare ba ne bare ta san abin da take karantawa. Lokaci guda Jawahir sai ganin ta yi cikin ɗakin ta saman katifar ta kwance. Sauri ta tashi zaune tana bin ɗakin da kallo. Haɗa gashin ta yi ta ɗaure waje guda, sannan ta miƙe da ƙyar ta shiga toilet. Wajen ƙarfe 11 ta fito daga ɗakin ta, jin motsi a kicin yasa ta nufi kicin ɗin. Tana shiga ta ga Umma tana girki. Daga bayanta Jawahir ta tsaya kamar munafuka, ta rasa abin da za ta ce mata. Sai ta buɗe baki za ta yi magana, sai kuma ta yi shiru. Can dai ta daure ta ce, "Umma, ina kwana?" Jiyawa ta yi a wulakance ta kalle ta cikin ɗaga murya ta ce, "Ke uban me ya kawo ki nan? Ko nan ɗin ma biyu ni kika yi ki buge ni, wanda kika yi min bai ishe ki ba?" Saurin girgiza kai ta yi ta ce, "Ba haka ba ne Umma, ki yi haƙuri, ni ban buge ki ba. Ta ya za a yi in buge ki bayan ke uwa ce a gare ni? Wallahi zuwa ne don in kama miki aiki, ki kawo in miki girkin." Wata uwar harara Umma ta wurga mata ta ce, "Dole ki yi min daɗin baki tun da yunwa ta kama ki don in baki abinci ki ci." Saurin dukawa ƙasa ta yi cikin kwantar da murya ta ce, "Ba haka ba ne Umma, don Allah ki yi haƙuri. Ba zan iya ganin kina aiki ba ni ina zaune, ki taimaka ki kawo in yi miki." Tsaki Umma ta yi ta ce, "Mutum sai ka ce diyar mayu sai na cin tsiya, ni ɗauki ga wanke-wanke can wanda aka tara ki je ki min, idan kin gama ki gyara gida." To Jawahir ta ce nan ta je ta haɗo tulun wanke-wanken da aka tara na kwanaki. Ta hauyi tana gamawa ta gyara gidan tas. Umma ganin aikin da Jawahir ta sha yasa ta gama girkin. Umma ganin aikin da Jawahir ta sha yasa tana gama girkin, 'yan girkin suna kanta, ta ɗan zuba mata abincin kaɗan a plate. Ci biyu Jawahir ta yi ta maida abincin ta ajiye don kwata-kwata ba ta jin yunwa. Ita kanta har mamakin kanta take yi dan idan ba ruwa ba sai ta yi kwana 3 abinci bai shiga cikinta ba. Yanzu tsakaninta da Aliyu sai dai hange daga nisa, idan ya ganta ya galla mata harara, saboda irin hararar da yake yi mata yasa ba ta son fitowa in dai yana gidan. A cikin idanuwan shi tana ganin tsanar ta ƙarara. Umar ko a yanzu ganin shi wahala ma yake mata saboda aiki da ya yi musu yawa a kamfani, bai cika zaman gida ba sai weekend. Ranar wata Asabar tana zaune a ɗakinta ta buga tagumi, kanta cimimiye duk ta baje gashinta dan ita daman ba gwanar son kitso bace. Hankalinta ya dan fara kwanciya ganin kwana biyu bata ga matar nan ba, sai dai a mafarki wani lokacin take zuwan mata. Tana ta tunani sai jiyo muryar Umma ta yi a tsakar gida tana kwala mata kira. Amsawa ta yi tare da tashi ta fita cikin sauri. A falo ta same ta zaune, nan ta tsugunna gabanta ta ce, "Gani Umma." Wani irin kallo ta yi mata wanda ba yabo a cikin shi ta ce, "Aiken ki zan yi gidan Hajiya Habiba." Amsawa ta yi da to. Nan Umma ta ɗauko wata leda ta bata ta ce, "Ga wannan ki kai mata. Salon idan kin je ki zaman ki ko ki je yawo daga can, ki ga yadda zan yi da ke a cikin gidan nan." Amsawa ta yi da insha Allahu ba zan daɗe ba Umma. Ki ma daɗe in kin tashi. Miƙewa ta yi ta koma ɗakinta ta canza kaya ta fita. Harabar gidan ta ga Umar yana shirin shiga mota ya bar gidan. Yana ganin ta ya tsaya har ta iso. Gaishe shi ta yi, ya amsa ya ce, "Ina zaki je?" "Umma ce ta aike ni." Maimaita kalmar aike yayi sannan ya ce, "Ikon Allah, ina kuma ta aike ki?" Jawahir ta ce, "Gidan ƙawarta Anta Habiba." "Koki ba matsala, mu je in yi dropping naki tunda gidan nisa ne." Saurin girgiza kai ta yi ta ce, "A'a yaya Umar, ka bar shi, zan je bisa Napep, kaga ta bani kuɗi." Kallon kuɗin hannunta yayi ya ce, "Jawahir, waɗannan kuɗin ai ba za su isa ki je ki dawo cikin su ba." "Za su ishe ni," cewar Jawahir. "Jawahir, kin san bana son gaddama, zo mu je." Bata Musa ba ya zagaya ya shiga ya buɗe mata gaban mota ta shiga. Wanda suka fara tafiya babu wanda ya yi magana. Jawahir kallon windo kawai take yi. Ita kanta tana jin daɗin fitowar da ta yi don rabonta da ta ko kafar ta waje ta fi wata ɗaya. Don ko Islamiyya ta rabu da zuwa. Muryar Umma ta ji ya ce, "Jawahir, ki yi haƙuri da abin da yake faruwa. Su Umma ba su kyauta miki, ni kaina bana jin daɗin abin da suke yi miki. Insha Allahu komai zai zama tarihi. Dan me wucewa ne." Juyewa ta yi ta kalle shi ta yi murmushi ta ce, "Ba komai yaya Umar, ni su Umma ba su yi min komai ba, kuma menene su iyayena ne sun isa da ni."
Ban da wasu iyayen bayan su, don Allah ka daina cewa haka. Murmushi yayi ya ce, dole in ce Jawahir, dan na san ba a kyauta miki. A hankali ta ce, yaya Umar. Sai kuma ta yi shiru tare da juya ta kalli window. Shi ma shirin yayi har suka isa babu wanda ya magana. Yana yin fakin ɗin motar shi ya ce, shiga ki fito sai in maida ki. Ta ce to, ta buɗe motar ta fita. Tana shiga gidan ta yi sa'a Hajiya Habiba ba ta nan, don haka ta ba yaranta saƙon su aje mata. Ta fito ta faɗa ma Umar, nan suka tafi. Maimakon ya maida ta gida, a wani restaurant zai wuce da ita. Ya so ta shiga su ci abinci, amma ta ce a'a, ita ta ƙoshi. Ta ci abinci. Don haka shi ya fita ya je ta jira shi ya ci don yunwa yake ji. To ta ce. Shi ya fita ya ce ta jira shi ya je ya ci don yunwa yake ji. To ta ce. Nan ta yi zaune a motar ita kaɗai, sai kallon waje da take yi. Tana cikin haka wata mota ta zo ta faka a gefen motar Umar. Idanu ta zuba ma motar tana kallon ta ga wanda zai fito, sai gani ta yi an wane bakin glass ɗin motar. Idanu ta zuba ma mai motar da ya juya yana waya. Tsintar kanta ta yi da faɗuwar gaba. Juyawar da ya yi ya sa ta samu ta kalli fuskar shi. Nan kanta ya wani sara mata, ta yi saurin dafewa da hannu ɗaya. A hankali ta ce, Abba Jamilu, daidai lokacin da ya buɗe motar ya fito yana ci gaba da yin waya. Waɗannan mutanen da suke cikin ɗakin nan suka faɗo mata a rai. Fuskar shi ce ta hango a cikin mutanen. Cike da tashin hankali ta ce, Abba Jamilu ne. Juyawa ta yi don ta kalle shi, sai gani ta yi babu motar shi. Juyawar da za ta yi ɓarin dama sai ganin shi ta yi yana yin ribas ɗin motar. Cikin sauri ta buɗe ƙofar motar Umar ta fita. Daidai da Alhaji Jamilu ya gama ribas ya ja motar. Da gudu ta bi bayan motar, amma kafin ta isa inda yake har ya kusa fita daga gate ɗin restaurant ɗin. Har a lokacin kunnen shi ɗauke da waya yana yi, bai ma san Jawahir tana bin shi ba. Ganin ba za ta iya taddo motar shi ba yasa ta tsaya tana haki. Bata ma lura da mutane da suke tsaya harabar restaurant ɗin suna kallon ta ba. Umar da ya fito daga cikin restaurant ɗin ya yi mamaki sosai da ya ga motar shi a buɗe wayan babu Jawahir. Bargawar da zai yi sai hango ta yayi tana ta faman gudu. Ajiye ledar da ya fito da ita yayi cikin motar ya maida ya rufe motar, cikin sauri ya bi bayanta. Daidai da ta tsaya tana haki ya iso wajen, riƙo ta yayi ya ce, Jawahir, lafiya? Me ya faru? Me kike yi a nan wajen? Hawaye ne suka fara zarra a idonta, ta buɗe baki tana so ta yi magana sai kuma ta fasa. Nan ta fara shishshekar kuka. To masu sauraron mu, bari mu kwana a nan sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.